Idan ka yi searching ɗin channel namu Alhisab TV, za a gan shi kamar haka. Sai ka danna wannan jan rubutun da aka sa subscribe. Bayan ka taɓa shi, sai kuma ka taɓa wannan ƙararrawa ta sanarwa domin samun saƙuna a koda yaushe. Sai ka selecting all. Sannan bayan kai wannan, sai ka zo ka danna like akan bidiyon namu. Sannan kuma sai ka danna sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki a duk inda suke a faɗin duniya don su fa'idantu da karatukan mu na hisabi na Alhisab.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku sallama ta addinin Musulunci, sannan ina gaida kowa da kowa da fatan an wuni lafiya. Daga ni naku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Ina gaida kowa da kowa, kuma sannan muna ziyara. Kwana biyu ana ɗan jin mu shiru, to yanayin uzurai ne da kuma al'amura da suka ɗan sha kanmu, amma insha Allahu babu damuwa, za mu ci gaba da ɗoro muku karatukan mu a wannan channel namu na Alhisab TV da suke magana akan ilimin hisabi, wanda a ƙarƙashin wannan ilimi muna karatu akan ilimin ramli da kuma aufaƙu da kuma asrar da dai sauransu. Kuma insha Allahu yanzu ga sabon shiri nan za mu fara akan ilimin bugu na hisabi, yadda ake buga ilimi na hisabi ba na wanda insha Allahu za mu koyar da yadda ake yin sa tun daga ginshiƙansa da matakan da ya kamata a sani har zuwa kan mu fara ba da sadarori da kulake ana buga shi domin samun fa'ida da natija da kuma harka ta almajiranta da za ta gara yadda ya kamata. Daga naku Adamu Ibrahim, mazaunin Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum warahmatullahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa afdalus salatu atammu taslimi ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim, wa ba'd. Ni Adam Ibrahim, Kano, Najeriya. Insha Allahu a yau ne za mu fara karatu a cikin ilimin hisabi, wanda tun da mun yi nisa a cikin ilimoma daban-daban na wannan ɓangare akan wannan channel namu na Alhisab TV da yake a YouTube station, wanda a wannan channel namu akwai karatuka da mun kai shekara wasu da fara su, wasu ma sun haura shekara, a game da yadda ake fitar da hatimi, aufaƙu kenan, da yadda ake ɗora shi da yadda ake aiki da shi. Sannan kuma uwa uba mun ɗau ramli, wanda dama mun yi bayani cewa shi ilimin hisabi ilimi ne wanda yake dunƙulalle, ilimi ne dunƙulalle, shine ummu na ragowar ulum wanda suke ƙarƙashinsa. Muka ce ramli, aufaƙu, ƙalamu, ramli, aufaƙu, kaffu, ɗalasim, hai'a, tanjim, taqwim, rasad da sauransu, duka suna ƙarƙashin hisabi. To alhamdulillah mun riga mun fara wasu daga ɓangarorin ilimin hisabi, kamar ɓangaren ramli ta mun yi nisa, mun karanta matakai-matakai da ƙawa'id da bawabin na koyon wannan ilimi, aƙalla mun yi wajen guda 40 ko 30 da wani abu. To kuma za mu ci gaba da sa insha Allah har mu kai ƙarshe, mu ci gaba da hukunce-hukunce da su iza nazala da sauran hukunce-hukunce masu diƙa sosai. Sannan akwai ɓangaren aufaƙu shi ma da mun riga mun fara shi. Sannan kuma akwai ɓangaren asrar haka, shi ma mun riga mun fara shi. To insha Allah yanzu kuma za mu shiga ɓangaren bugu na hisabi, hisabin ɓangaren bugu, yadda ake sa sadara da kulki a buga. To insha Allah wannan za mu fara yanzu, shi ma za mu tafi tiryan tiryan har mu kai ga natija. Kamar yadda muka sani, shi wannan ilimi na hisabi ilimi ne wanda yake ƙadimi, tsoho, wanda annabawa sun yi amfani da shi, manya-manyan salihai da bayan Allah da waliyai su ma suka biyo da amfani da shi har kuma zuwa wannan lokaci. Don kusan duk wanda za ga Allah ya sanar da shi wannan ilimi, to lallai bawan Allah ne, babba ne a gun Allah, lallai ilimi ne mai tsada kuma mai matuƙar amfani, wanda Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani ya yi nuni zuwa cewa akwai wannan ilimi saboda fa'idarsa kuma yadda komai yake tasrifi da wannan ilimi. Allah yana faɗa a cikin Suratu Yunus aya ta 5: huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah a wannan aya yana magana a game da ilimin hisabi da kuma girmansa da kuma umarni akan a koye shi. Allah yana cewa huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an.
Allah shine wanda ya sanya rana ta zamto mai haske fari irin nata mai ɗumi, wal qamara nuran, shi kuma ya sanya wata mai haske wanda yake shi kuma mai sanyi. Wa qaddarahu manazila, kuma ya gwargwaje rana da watan ya zamto suna kwana a manziloli. Shi ma wannan duk sai a ilimin hisabi za ka san me manazilul qamar, su ne moon stations. Moon stations ba shine inda wata yake sauka ko rana tana sauka. Allah ce ya haka ne da ta'alamu, don ku san adadin sinina wal hisab, adadin ƙidayar shekaru da kuma a ilimin hisabi. Allah ce ma khalaqallahu zalika illa bil haqq, Allah bai halicci wayannan kawakib ba da shi wannan ilimi sai da gaskiya. Yufassilul ayati liqaumin ya'lamun. Allah yana bambance ayoyi, yana bayanin su daki daki domin mutane wanda zai zamto suna hankalta, domin mutane masu hankali. Yau da iya Allah mai hankali yake magana, banda mahaukaci. Duk wanda kaje yana inkari ko yana masa wannan ilimi, mahaukaci ne kuma daƙiƙi ne, jahili, bai san komai ba. To wannan kenan a taƙaice game da wannan ilimi. Kamar da kuma muka faɗa, ilimin ramli, aufa'u, kafir, duk arwahu da aljanu da sauransu duk suna ƙarƙashin wannan ilimi na hisabi. To yana da rassa kala kala. To yanzu za mu yi magana akan reshensa na bugu. Shi reshen ilimin hisabi na bugu gaba ɗayansa kacokan yana kan huruful hija'iyya min al-alifi ila al-ya'i. Wayannan huruful hija'iyya a kansu ne wannan ilimi yake, a kansu aka gina shi, kamar yadda manazil kamar can da Allah ya faɗa, wa qadarahu manazil, wannan manazil ɗin guda 28 ne adad huruful hija'iyya. To wannan kenan. To ilimin hisabi kacokan gabaki ɗayansa na bugu ya dogara ne akan me? Huruful hija'iyya, wanda ake musu ramzi da abajada, hawaza, ɗaya kalama, sa'a har zuwa dai ƙarshe. Wanda irgan nan kuma akwai mashriq, akwai maghrib, amma ɓangaren bugu irin wannan na ƙasa ana yin amfani da maghrib ne, wanda duk a nan gaban insha Allah za mu bayani, wanda akwai saɓani kaɗan wajen ɓangaren mashriq. Ina ga a harafai ko a lambobi guda shida ne ake da saɓani kawai. To akwai saɓani wajen mashriq da maghrib, kuma haka wajen rubutun ma na maghrib akwai yadda ake rubuta saɓanin na mashriq. To saboda haka a mai da hankali kan na maghrib, akan su za a tafi, domin da su za mu yi amfani a wannan gaba ɗin da shi ɓangaren bugu kenan. Saboda haka da za mu yi bayani a nan gaba da yadda lambobin suke da yadda harafan suke. Abu na farko na wannan ilimi, abin da ake so mutum ya sani shine ya san lambobi, arƙam, daga ɗaya har zuwa, ko na ce daga alif zuwa ya. Ka san wa'innan harafai daga alif zuwa ya, alifin, ba'un, ta'un har zuwa ya'un. Sun ka san su, to kuma sai ka zo ka san kowane harafi wace irin lamba yake ɗauka, huruful hija'iyya nan wani irin lamba yake ɗauka ɓangaren bugu na mashriq, ɓangaren lambun mashriq da maghrib. Wanne yana da kyau duka san biyun, mashriq da maghrib, sannan ka san rabe-raben, sannan ɓangaren bugu ka ɗau maghrib, da shi za a yi amfani. To ka san wace irin lamba kowane harafi yake ɗauka, wanda insha Allah a wannan karatun wannan kamar muƙaddima ce. To darasin farko za mu yi magana ne akan wannan lambobi na mashriq da maghrib da bambancin su, da kuma su na maghrib ɗin da za mu tafi akan su ya suke, me yake wakilta sun an zo bugu, ya kuma abubuwan suke, haka haka za mu tafi zuwa ƙarshe. Wannan kenan. Kuma shi a hisab wannan na bugu lissafi ne, wannan a tara da wannan, wannan so wannan, haka kawai shi ne kawai bugu. Wannan a kwashe wannan, wannan a tara da wannan, wannan so wannan, lissafi ne gaba ɗayan sa masu ne, kamar biyu so biyu huɗu. Wannan shine hisab, shine ɓangaren bugu, shine abin da za a koya, wanda yanzu za mu yi magana akan ginshiƙansa da ƙa'idodinsa insha Allah bayan mun gama ita muƙaddima na wannan ilimi kenan, wanda ita nake yi yanzu. Saboda haka wannan ilimi, a yayin da aka san wannan huruful hija'iyya kuma aka san adadin arƙam, ma'ana lambobi da kowane harafi yake ɗauka, to sai a zo a fara zuba shi ana buga shi. An fi son a buga shi a dandagaryar ƙasa a zuba yashi, in babu a samu wani ɗan ƙyalle a zuba ko kan allo na ƙasa a zuba. Amma abin da ya fi shine a dandagaryar ƙasa a buga shi, a ɗan sa yashi haka mai laushi a buga shi a kai. Wato sirri ne wanda yake yana da ban al'ajabi sosai, kuma duk malamin da ya zamto yana harkar almajiranta kuma bai san bugu ba irin wannan hisabi, gaskiya da sauransa. Wanda in dai mutum yana neman aljanu wanda za su yi masa hidima, to in dai ya iya bugu, wannan ya riga ya gama nema ya samu. Haka in mutum arwahu yake so, rufanai kenan, Akan su zo su yi masa hidima. To shi ma in dai har ya riga ya iya bugu, to duk wani biye-biye da wani ka je nan a damfare ka, ka je nan baka samu abin da yake nema ba, wannan duk ya riga ya ƙare. Yawa, ya riga ya ƙare in dai ka san bugu. Saboda haka in kana buƙatar wani abu na arwahu ko aljanu, to kawai ka zo ka koyi bugu. Ka zo ka koyi bugu. Akwai arwahu ko aljanu da za ku yi mu'amala da su ido da ido, wasu kuma su dinga raya ma abubuwa, wasu kuma a bacci. Wannan ya danganta. To wannan kenan a taƙaice. Saboda haka a taƙaice shi natija, bayan ka koyi bugu, wannan bugu daban, kuma natija ma'ana cin gajiyar bugun shi kuma daban. A yayin da ka iya bugu, za a baka sadara, a baka kulki, sai ka buga. To a yayin da ka iya wannan ya fita, to kuma akwai sirrika da ake nema na bugun. To wannan su ne suke ɗan yin wahala, duk da shi ma bugun yana da wahala. Kan ka samu malamin da zai tsaya koya maka bugu, wanda shi gaba ɗaya ilimin hisabi ba marowatan mutane a duniya irin malaman hisabi, babu su. Wanda mun mutum ka zo ka ce koya ma, ba zai koya ma ba, wani ɗansa ma ba zai koya masa ba, bale wani. Wani da ce sai ka biya shi, wani ka biya shi ma ya taima wasa da hankali, ƙarshe ka ga abin ba zai yiwu ba. Haka dai duk kusan wanda ya koyi ilimin hisabi, walau reshen saramli ko bugun ko kafu ko kalam ko wa duka in ka ɗauko, ko alƙam ko dukansu in ka ɗauko ulum ɗin ka tambayi mutum wanda ya iya su, ya wace irin wahala ya sha, zai gaya ma. To da yawa su sirrika na hisabi gaskiya in kana neman su, sai ka samu abin sadaka mai tsoka ka ba wa shi malamin fannin. To in Allah da in kai wannan, zai iya ɗauko wannan sirri ya baka shi. In dai an baka sirrin, to an gama. In dai har an baka sirrin kaifiyar sa haƙiƙa ne da yake, to an gama. Wanda shi bugu yana da sadarori kala-kala, yana da sadarori kala-kala. Akwai sadara wacce ake ce mata da faladefelu, haka ake sa sadara, sai ka buga ta da wani kulki. To in ka buga, abin da zai fita in ka karanta shi, ka yi istin ɗakin huruf ɗin ko istin ɗakin alƙam ɗin, zai baka kana samun kuɗi. Bayan ka buga da falefel da wani kulki, zai baka kana samun kuɗi. To sai ka zo ka ɗora wata sadara ita ma a ƙasan wannan, sai ka buga ta ita kuma. To ita kuma za ta baka ya laɗifu. To sai ka ƙari na ya laɗif, ka ƙara alif guda biyu, zai zamto ya laɗif. To sai ka yi wurdin laɗifu wani adadi, sannan kuma ka karanta iza waƙa shi ma wani adadi. To insha Allahu za ka samu kuɗi a wannan ranar da jalabin kuɗin a wannan ranar, za ka ga falala da alkhairi sosai. Akwai kuma sadar da ake sa ta, ana rubuta zazza'uka zazzafadayu, shine sunan sadar, zazza'uka zazzafadayu. To in ka sa shine sadar, to zai ka buga da kulki. To in ka buga sadar da wannan kulki, za ka ga ƙarshe an samu Allahu Samadu, Allahu Samadu. To sai ka ja ta wani adadi, to shi ma za ka ga an samu abin da ake so insha Allah. Sannan akwai sadarar ana ce mata gaugal. Akwai wadda ake ce haka dai, zaka ta jin wasu Fulatanci ma zaka ji, wasu kuma Hausa zaka ga an sa. To sai ka buga. To amma ga baki ɗaya waɗannan ba abu mai al'ajabi irin bugu malam. Wani bugun kana yin sa a rana, a ranar zaka samu. Kuma bugun nan kala kala ne. Akwai na dafa'i, na kariya, akwai na ibdali, karya asiri, akwai na karya ture, na kora aljanu, akwai kuma bugu na abin da ya shafi raddi, kamar ahamur raddu. Ahamur raddu ita kuma sunan sadar ana sa abajada zo da buɗi, abajada zo da buɗi. Wasu kuma sukan karanta ta abajada zo maruwa ɗaya, abajada zo maruwa ɗaya. Amma duk ɗaya ne, in ka duba harfan zaga da abu ɗaya ne, abajada zo da buɗi ko abajada zo maruwa ɗaya. To in ka buga za ka ga ahamun sakakun hala'un ne sun ta fita, amma bugun ta baya ake, saboda haka ahamun ɗin ta baya za ta fita tunda raddi za ka yi. To sai ka karanta saya'ul lahakun kasamun ha'a, shine ahamun sa'ukun hala'un yesu ta baya kenan. In ka buga, to ta baya za ka yi wurdin kai ma, sai ka ɗauka saya'un lahakun kasamun ha'a, haka za ka buga adadin zuwa wani adadi. To insha Allah duk asirin da aka yi maka a take zai warware, kuma zai koma kan wanda ya turo shi. Saboda haka bugu yana da matuƙar ƙarfi kuma yana da matuƙar tasiri sosai. Yana da matuƙar tasiri sosai. Saboda haka akwai buge-buge da sadarori da kula ke kala-kala a duniya. To amma dai mafi girman bugu da sadara mafi girma bai fi guda biyar zuwa shida ba. Na farko akwai hantamu, hantar giwa. Bayan hantamu Akwai ahamun gubbari. Bayan gubbari akwai ahamun zayyu. To kusan na ce waɗannan bugu guda uku gaskiya a duniya bugu babu ya su kakaf. Gaskiya a duniya bugu babu ya su, ahamun gubbari da ahamun zayyu da kuma hantamu. Ita hantamu in ka gama bugun, ka buga ka buga, wajen bugu nawa ake yi, aƙalla ya kai 11 ko sama da haka, za a ga la ilaha illallah ce take fita ƙarshe. Sai a jawo da la ilaha illallah, ka gama aikin. Su kuma ahamun gubbari bugu 11 ne, adadin ahamun sa'ukun hala'un yesun. In ya fita to sai ka buga aikin. Akwai aikace aikace da rijiyoyi da ake tsayawa. Wata rijiya in ka zo ka tsaya, ruwa ne yake fita ko zuma ko duk wani abin sha. Wata rijiya in ka zo, kanzi ne zai fashe, kuɗi ya fita ko kayan sawa ko kayan abinci. Take za ka ga ƙasa ta fashe, abin ya fito in ka ja wani ismullahi azim a gurin. To haka su hantamun, haka su ahamun gubbari, haka su ahamun zayyu. Akwai ahamun dafaru takabiru, akwai ahamun wainabu, akwai wainabu, akwai ajabin bawadu. Bugu ne kala kala. Waɗannan suna daga cikin manya-manyan bugu wanda in dai ka same su, wasu da yawa, kamar misali hantamu ana istihara ma da ita in ka buga ta, ko zayyu, zayyu ma ana istihara da ita. Misali an zo ma da buƙata, to akwai bugun da ake wa zayyu, bugu uku zaka, inda ka buga bai karye ba, to wannan buƙata kowace iri ce za ta biya. In kuma ya karye, to buƙata ba za ta biya ba, kuma danganta da irin karyewar da yi. Karyewa a farko ya karye, ko a bugu na biyu, ko a bugu na uku. In dai wasu sun karye wasu ba su karye ba, to buƙatar za ta biya, amma ana buƙatar addu'a ko a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe, to ya danganta. To wannan kenan. Sannan kuma wa'annan buge-bugen manya gaskiya suna da matuƙar wahala. Akwai wani malamin da in yana da su, wallahi kafin ya saka maka ya baka, sai ka sha baƙar wahala. Wani sai ka mai hidima a gidansa, ka zama yaransa, ɗan aikinsa ta tsawon shekaru. Wani kuma sai ka ba shi dubunnan kuɗaɗe, 200,000, 300,000, miliyan 1 da sauransu, sannan zai ɗauka wannan sirri ya baka. Dan in dai an baka shi, to in dai arziki ne na duniya an gama. In dai kana da bugun ahamun gubbari ta gasken haƙiƙaninta da sirrin yadda yake, ko hantamu ko zayyu, to fa gaskiya arziki ne na duniya ka gama. In kuma ka ba Allah sosai, to na lahiran ma ka samu. Wanda waɗannan manya-manyan annaba sun yi amfani da ita, haka manya-manyan wali kamar ahamun gubbari da ahamun zayyu, duk kusan an san su ga Shehu a Usman Dan Fodi. Duk buƙatar da ka zo wajen shehu da ita akan a roƙi Allah, zai ce maka zai yiwu, insha Allahu zai yiwu. To sai ya buga ahamun zayyu, to kuma za ga buƙatar nan ta biya. To shi sa aka sa mata ahamun zayyu ma kawai, daga zai yiwu nan da shehu yake faɗa ake sai mata ahamun zayyu. Haka gubbari, Sheikh Ibrahim Inyas ita ma yayi tasrifi da ita, wanda in dai ka fara buga su, kowanne akwai kususiyarsa, akwai irin sadakar da ake yi, akwai kuma yadda ake shiga aikin. Yauwa, za a samu manyan mutane, sarakuna da shugabannin ƙasa, da su zaka dinga mu'amala in dai ka fara buga gubbari da sauransu. To wannan kenan a taƙaice. Samun sirrin bugun to shine natijar koyon bugun. Bayan ka iya bugun, to samun natija kuma gaskiya shine aiki. Dan tsakani da Allah, za ka iya tara wanda suka iya bugu, masana bugu na ƙasa, amma idan ka tara mutum 100, wallahi tallahi bai fi ka samu mutum biyu ko uku wanda suke da bugun ahamun gobari ta gaske, mai ci ta gaske, ba almundahana a cikinta, zirgen ɗanta mai tashi. Wallahi ya fi ka samu mutum biyu ko uku ba a cikin mutum 100. Haka ahamun zayyu, haka ahamun hantamu, sannan gobbarin. Wa'annan ka samu haƙiƙanin sirrin yadda yake da duk aikin da ake a kowace rijiya in aka zo da ismul azim ɗin da ake ja, wallahi zaka tara masana ƙasa, masu bugun ƙasa mutum 100, Allah ya fi ka samu mutum biyu ko uku ko huɗu wanda suke da haƙiƙanin bugun yadda yake ba. To shi matsalar da ake fuskanta kenan. Amma in dai kana bibiyan malamai, kana musu hidima, to insha Allah har zaka ci karo da wanda zai ɗauka ya baka. Wanda suke neman sirri na buga kuɗi, in dai kana da gobari ko hantamu, la ilaha illallah, haba mala, akwai riji da in ka zo ka faɗi wani ismul azam za ta keci, kuɗi ne kawai zai fita. In yan dala dala yake so zai fita, ko me kake so zai fita. To haka haka buge-bugen gasu nan kala kala. Akwai bugun da idan ka yi shi, gidan tururuwa ake zuwa a zauna a buga, a yi bugun sau 12. To in dai ya gama fita, dama kan ka buga za ka sa almalu a ƙasa. To idan ya gama fita, sai ka addu'a, ka tashi kawai ka bar gurin, ka tura Allah buƙatunka.
To insha Allah wannan abin za ka same shi. Akwai bugun da za a iya fita wajen gari, in ka buga shi kaf ha ya ayyun sad ce take fita. Akan samanta sai ka rubuta buƙatar taka, a sa almalu da sauransu, ƙasan kuma yawun ɗin, wannan ɗige-ɗigen na yawun ɗin, sai ka nemi wani turare ana ce masa banam banam, shi za ka ɗiga. To sai ka jawo wani wurdi. To in Allah da atake za ga buƙatar ta biya. In kuɗi kake so, a take za ga an kama kuɗin, ko ka same shi a nan gaban ka kawai. To ya danganta dai, buge-buge ne iri-iri ga sunan. Wannan shine natijar bugu bayan ka iya shi kuma bayan ka koye shi. To wannan kenan a taƙaice game da bugu da abin da ya ƙunshe shi da kuma fa'idodinsa. Gaskiya yana da fa'ida mai ɗimbin yawa, dan akwai bugun da in dai kana bugawa, duk sanda aka zo da buƙata, kawai a cikin bugun zaka sa buƙatar mutum. In mutum sun kai 100 ka sa buƙatar su, wallahi kwana ɗaya, biyu, uku duk buƙatar su ta biya. Kwana ɗaya, biyu, uku. Dama in mutum ma buƙatar sa ba ta biya ma, Allah ba zai ma sa ya zo inda kake ba. Amma kwana ɗaya, biyu, uku ne an gama. Don zai wuya ya kai 7 buƙata ba ta biya ba, komai girmanta kuma kowace iri ce, kuma komai gagar da ta yi wajen malamai. To in dai kana da wannan sirrika na bugu, to insha Allah za a dace. To wannan saboda girman fannin yasa dole yanzu za mu ɗauko shi mu wayewa da 'yan uwa kai, mu nuna musu hanyoyi mafi sauƙi, kuma mu ba su wasu sadarori wanda za su yi amfani da shi. Wanda ita kamar Ahmad Gobari, ana cewa shehu ne ya samu sirrin saboda mutanen Gobir da ita ya maganin wasu daga cikinsu. Ahmad Gobari sai ake ce mata Gobari daga Gobir ne, kamar can da ake cewa zayyu daga zai yiwu da ake faɗa, ake cewa zayyu. Dan kana buga zayyu, akwai sadar da in ka zo fulatanci zaka ji tana yi, kawai fulatanci zaka ji tana yi. Eh, to aka haka zo ka fitar da abin da zaka fitar, ka ja ismul azam din da zaka ja, insha Allah sai a samu buƙata ta biya, a samu abin da ake nema. To wannan kenan kaɗan daga cikin muƙaddima ta wannan ilimi na hisabi, wanda insha Allah a darasi na farko kai tsaye za mu tsunduma cikin wannan karatu. Za mu fara jawabai akan su wannan huruf da kuma Arkam nasu na mashirik da kuma magarib, sannan sai mu fara bugu insha Allah. Aqulu ma aqulu wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullah, daga Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan sanarwa ce ta karatun ilimin hisabi wanda muke koyarwa, wanda mun jima muna koyar da wannan ilimi na hisabi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarni a Qur'ani da a koye shi: wa huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. To wannan ilimin hisabi ilimi ne wanda yake mai girma, mai faɗi, kuma tsoho kadimi, wanda tun lokacin Annabi Adam ake yin sa har zuwa yau. An gaje shi tsakanin annabawa da bayin Allah salihai da waliyai da sahabbai zuwa yau. Saboda haka wannan ilimi na da rassa iri-iri. Akwai ramli, ma'ana geomancy, wanda reshe ne na wannan ilimi na hisabi. To muna koyar da wannan fanni na ramli tun daga matakin farawa har zuwa matakin ƙarshe wanda mutum zai goge a wannan ilimi domin fitar da istiharori da gano wasu al'amura, ko da a ce ba wani zaka yi ba, kai zaka yi wa kanka da kanka domin taimakon kanka da kuma iyalanka. Sannan akwai ɓangaren hisabi na haɗa sunaye da adadin sunaye da kuma abin da ya shafi bugun hisabi, yadda ake buga sadarori na ibdali da na jalabi da na dafa'i da na ɗaukaka da na mulki da sauransu. Shi ma muna koyar da irin wannan fanni na bugu. Sannan kuma akwai fannin aufaƙu, ma'ana yadda ake ɗora hatimi tun daga kan musallasi har zuwa mu'ashari. Duk muna koyar da yadda ake ɗora su a wannan feji namu wanda muke sanarwa da za mu fara karatu a wannan sabuwar shekara mai zuwa ta 2022 insha Allahu. Sannan akwai fanni na ilimin falaki, abin da ya shafi rasadi, yadda ake dako a fidda wata aya ko wani sunan Allah a yi dako don yadda zai fi saurin tafiya, a tura wannan sunan Allah ɗin a jashi. Sannan akwai ɓangaren tanjim na ɓangaren hai'a, ma'ana yadda ake hukunci da kawakibus sayyara da kuma burjai wajen gane abubuwan da suke faruwa a ban ƙasa da wanda za su faru a gaba da wanda suke faruwa yanzu. Sannan akwai ɓangaren khabar sa'a, yadda ake amfani da lokaci ana yin bayanai, ana yin istiharori, ana yin wasu, ana isharori da dai sauransu. Saboda haka duk mai buƙatar wannan karatu, za mu fara karatuka a wannan sabuwar shekara. Yanzu mun fara ɗiban ɗalibai wanda za mu fara karatu da su a shekara ta 2022 1st January da yardar Allah. Saboda haka duk mai buƙata irin wannan ulum na hisabi da ma wasu abubuwa da suka shafi hisabi, to zai iya tuntuɓar mu a kan lambar wayan mu 0h1 47 27 47 35, A ko'ina yake a faɗin duniya, insha Allah zai risku da wannan ulum ɗin ta yadda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Kai searching ɗin channel namu Alhisab TV, za a gan shi kamar haka. Sai ka danna wannan jan rubutun inda aka sa subscribe. Bayan ka taɓa shi, sai kuma ka taɓa wannan ƙararrawa ta sanarwa domin samun saƙuna a koda yaushe. Sai ka selecting all. Sannan bayan kai wannan, sai ka zo ka danna like akan bidiyon namu, sannan kuma sai ka danna sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki a duk inda suke a faɗin duniya don su fa'idantu da karatukan mu na hisabi na Alhisab TV.